Azancin harshen Hausa wanda Abdullahi Ashwar ke gabatarwa.
Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da saduwa a cikin wannan shiri na azancin harshenmu na Hausa. Sunana Abdullahi Ashwar, kuna tare da ni ne a cikin wannan shiri. A yau za mu koyi jerin waɗansu kalmomi na abubuwan da suka shafi kayan girke-girke da ake amfani da su a zamanin da a ainihin Hausa. Kalmomin da za mu ambata, na farko akwai masaki, akwai ƙwarya, akwai ƙoƙo, akwai ludayi, akwai gora, akwai jallo, akwai sakaina, akwai ragaya. Kalma ta farko, masaki. Masaki ƙatuwar ƙwarya ce wacce ake zuba tuwo a ciki bayan an sauke shi daga tukunya. Ita ce ƙwarya mafi girma a cikin gida. Sannan kuma ƙoƙo ita ce ƙwarya mafi ƙanƙanta wanda a mafi yawan lokuta an fi zuba wa yara abinci ko a zuba ruwa ko wani abu kamar kunu ko fura a ciki. Haka zalika ludayi shi ne abin da ake yi da duma wanda ake ɗebo fura, kunu ko koko da makamantansu. Sannan kuma gora ainihinta ita ma daga duma ce ake yin ta, a ɗan fafe bakin saman, wanda matafiya kan yi amfani da shi domin guzurin ruwa a ciki, kuma akan ajiye a gida domin adana ruwa dai da makamantansu. Jallo shi ma abu ne da matafiya sukan zuba ruwa a ciki, amma saɓanin gora shi akan yi shi da fata ne, kuma mafi yawan lokaci ana ɗaure shi a jikin ulu. Sannan kuma sakaina ƙwarya ce wanda ta fashe, idan ta fashe ta karye ana kiran gyartai, wato mai ɗinkin ƙwarya, domin ya gyara ta. Ragaya kuma ita ce ragar da ake zuba ƙore, ƙore shi ne jam'in ƙwarya, wato ƙwarya da yawa wanda ake rataye su a jikin bango tare da wannan ragaya, ita wannan raga kenan.